Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 77.
Tunanina yana bani cewa kin yi ƙanƙanta, domin daga gani ba za ki wuce shekaru 17 zuwa 18 ba. Ina da tabbacin ko da kin gama sakandare ba da daɗewa ba. Kuma ba don hankalinki da nutsuwarki gaba ɗaya yana kan abin da ake gabatarwa ba, wanda nake mamakin amfanin da zai yi miki ga ki ƙaramar yarinya, da wataƙila za ki cimma nasarar kama ni ina kallon ki. Ɗan gyara zama ta yi ta mayar da idanunta a cikin kofin da ke gabanta. Sai ta soma tunawa da dalilin da ya saka ta kasance a gurin, da ma dalilin da ya sa ta bayar da nutsuwarta ga abin da ake gabatarwa. Ba kuma ya haifar da hakan ba saboda ta tsinci abin da zai jawo nutsuwar dalilinta na zuwa wurin gare ta, dalilin da yanzu ya yi mata nisa har abada. Shekaru 2 bayan nan, sai ga ki da mahaifinki a naɗin sabon sarkin Damagaram. Da na ɗora idanuna a kanki a lokacin, sai na ga kamar jiya muka rabu saboda hoton fuskarki yana danƙare a zuciyata. Kuma ban san dalili ba, domin na yi imanin babu wata mace a gabana a lokacin. Shekaru 3.5 kenan da na rasa mahaifiyar Najima, kuma masu haɗawa sun buga sun gaji, domin ba uwar riƙo ko kuma mai reno nake nema wa ‘yata ba, don ko ba na raye, za ta samu gata a cikin estate fiye da masu iyaye a raye. Abokiyar rayuwa nake nema, macen da idan na kalle ta zan ji ta ishe ni duniya da abin da ke cikinta. Ya sauke numfashi yana zare hannunta daga jikin kofin da ta riƙe ya riƙe a cikin nashi. Sannan a hankali yana shafa bayan hannun nata da babban yatsan shi. Ban ji hakan akan kowa ba sai da na ɗora idanuna akan ki, darling. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, nan na samu mahaifinki a ranar. Abin dariya, ko sunanki ban sani ba sai a lokacin. Amma sai haƙuri ya bani, babu ƙwaƙƙwaran dalili kuma. Ya bar ni da kokwanton cewa ko girma na yi ki, ko kuma dan na taɓa aure ne, ko kuma akwai wanda kike so. Dole a cikin guda uku na san za a samu guda ɗaya. Tunda dai ya san iyayena, sun daɗe suna kasuwanci da mahaifina kafin Allah ya ɗauki ransa. Ni kuma bai kai ga bincike a kaina ba, ya dakatar da ni balle in ce wani aibu na ya gani. Sai na haƙura. Ba da ke na haƙura ba a lokacin, da auren na haƙura ga baki ɗaya. Saboda a ganina duk wacce zan aura idan ba zan iya bata kulawa da dukkan zuciyata ba na cuce ta. Kuma na ga ribar haƙurin, domin shi ya mallaka min ke bayan tsawon lokaci ba tare da na cire rai ba. Ban daina addu'ar alkhairi ba har Allah ya tabbatar min da ke a matsayin tawa a lokacin da ban yi tsammani ba. Shi ne ka hau doki zaka karya kafa ga ka sabon ango? Ta ce da sautin dariya tana share hawayen da ya biyo idanunta ɗaya bayan ɗaya. Ɗoki ne ya saka na ɗauka cewar bayan shekaru 7 salon bai bar ni ba. Shi ne na samu reality check. Ya mayar mata shi ma yana murmusawa, tare da zare tissue a kwalin tsakiyar tebul ɗin ya saka a cikin hannunta da yake riƙe da shi. Aisha, ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma zan riƙe amanar ki saboda Allah. I hope za ki buɗe min zuciyarki ko da kaɗan ne. Ni kuma zan koya miki yadda za ki so ni a cikin ƙanƙanin lokaci. Ya ƙarasa yana sakin hannun ta samu ta kai shi kan fuskarta tana share sauran hawayenta. Gyaɗa kai tai tana murmushi. Insha Allahu. Zuciyarta na jin daɗin cewa ita ma wani yayi dakon santa na gaskiya kamar yadda ta yi na Yasir ko da bai kai shi tsawo ba. Amma ya saka ta jin kamar ita ma tana da muhimmanci kuma akwai wata duniya bayan wadda take ganin tana kewayawa da Yasir. Za ta yi farin ciki ko da baya tare da ita. Yasir. Waya ce a makale a kunnen shi. Hannun shi riƙe da zip ɗin bayan gawun ɗin Raina da ke zaune a gaban tabul yana zuge mata ba tare da ya hana yatsar shi manuniya shafa gadon bayan nata ba, a yayin da yake zuge zip ɗin zuwa sama. Ita kuwa sai noƙewa take yi domin tayar mata da tsigar jiki da yake yi. Kuma ba ta so ta yi magana muryarta ta shiga cikin wayar da yake yi, kuma da alamu mai muhimmanci ce. Murmushi ya sakar mata ta cikin mirror bayan ya gama ya juyo yana faɗin. Kusan komai ya gama shiryuwa, Abba, sannan abubuwa sun daidaita. Za mu iya farawa yanzu a hankali kuma sai mu ƙarasa haɗa shaidu. Amma ko a haka muka tsaya ma za mu yi nasara insha Allahu. Juyowa ya dubi Raina da ke rolling ɗin baƙin gyale a kanta bayan Abba ya faɗi wani abu. Sannan ya juya yana ƙara tafiya nesa da ita, zuwa inda ya ajiye agogon shi. Ya sauke murya yana amsawa da, "Na haƙura Abba, idan sai ita ce za ta ba da shaida wallahi na haƙura. Kawai za mu nemi wata hanyar ko da ba za ta yi mana sauri ba. Dama ba gaggawa muke yi ba, tunda kasuwarmu da ta taɓu ma har mun fara ƙoƙarin farfaɗo da ita. Daga nan ma wani deal zan je na ƙara ƙullawa idan Allah ya saka da rabonmu." Ya ƙarasa yana ɗora baƙin agogon fata a hannun shi. Sun jima suna magana da Abba sannan ya kashe wayar. Ya juya zai ɗauko takalman sai ya ji ta rungumo shi ta baya. Zan ba da shaida akan abin da ya faru a kotu. Ta ce tana jin yadda numfashin Yasir ya ɗauke na 'yan daƙiƙu, domin bai yi tsammanin ta ji wayar shi ta ɗazu ba.
Ko da ma a ce ta ji ɗin, bai yi tsammanin za ta fahimci da ita ake yi ba, kuma ga zancen da ake magana a kai ba. Shiru ya mata, bai ce da ita komai ba. Ko da ta sake maimaitawa sai ya yi kamar bai ji ta ba. Birkito da ita ya shiga wata hirar daban, duk ƙoƙarinta da su yi maganar ya ƙi bata fuskar hakan, sai ta ƙyale shi. Suna a haka har aka yi kiran sallar la'asar, nan ya sake ta domin jin an yi kira ya nufi ɗauro alwala. Cikin asibiti. Ƙarasowa na station Dr. Fahad ya yi da takardun wani patient ɗinsa wanda za a yi masa transfer zuwa asibitinsa. Nurse ɗin da ke jikin kwamfuta ta miƙe tare da bashi hankalinta domin sauraron bayanin da yake buƙata ta samar mishi. Amma sai shi nashi hankalin ya tafi wurin wacce ta wulga yanzu tana amsa waya bayan ta sauke face mask ɗin da ta rufe rabin fuskarta da shi. Ɗayan hannun nata cikin na saurayin da suke tare yana jin ta zuwa wurin da ya kamata su je. Yayi saurin miƙa wa nurse ɗin fayil ɗin hannun shi yana faɗin, "Ina zuwa." Nan ya bi bayan budurwar kafin su ɓace wa ganinsa, amma ba su tafi da nisa ba sai ya ga sun faɗa ɗakin scanning. Sai da ya bari sun gama sun fito sannan ya shiga ɗakin ya yi requesting abin da ya kawo ta. Fitowa ya nufi ofis ɗin shi. Tun a hanya ya ɗaga waya ya kira Uncle Bilal, idanun shi akan takardar da ke gwada mishi Zara ta samu miscarriage har an ba da shawarar a yi mata wankin ciki domin fito da abin da ya saura a cikin cikin nata. "Fahad, yaya aka yi?" Muryar Uncle Bilal ta shiga kunnen shi. Shirin shiga tiyata yake yi, amma sanin Fahad ɗin ba zai kira shi a wannan lokaci idan ba abu mai muhimmanci ba ne ya saka shi ya ɗauka. "Lafiya lau. Niece ɗin ku ce dama na gani a asibiti ta da mijinta." Wace kenan? Ya fara tunanin yaran ‘yan uwan shi da ke Bauchi kuma suke da aure. Zara. Ba lallai ya zama abin da yake tunani ba ne. Kawai yadda ya ga Misha tana complain akan rawar kan yarinyar da kuma kalar rayuwar da yake gani tana yi a social media, ya saka hankalin shi bai kwanta ba. Kuma da ta yi aure, garin nan ba girma ne da shi ba, ba zai hana ya sani ba. Zara kuma, ina da niece Zara? Yes mana, Fatima Zara Salisu, ‘yar sistanka. Ya karanto masa sunan da ke kan takardar hannun shi. Ɗan shiru yayi, sannan ya ce, "Zara ba ta da aure, maybe sai dai wani ne ɗan uwa haka suke tafa tare." Shi ma Dr. Fahad shiru yayi, kafin a hankali ya warware ma Uncle Bilal dalilin da ya saka yake tunanin cewa ko shi ɗin mijinta ne. Ta samu miscarriage har za a yi mata wankin ciki, kuma sai da na tsaya na tabbatar da ita ce kafin na kira ka. Kenan zai iya yiwuwa sun yi ƙoƙarin fitar da cikin ne ya yi musu gardama, shine suka zo asibiti. Ba miscarriage ba ne kenan, abortion ne. Na gode Fahad, idan na fito daga surgery zan kira ka. Sai yammaci Zara ta shigo gidansu na yanzu wanda yake madaidaici. Za ma a iya kiran shi ƙarami a gaban nasu na da, sannan babu jerin motocin nan, tunda duk tattalin arzikinsu ya ƙare wajen case ɗin mahaifinsu, domin ba ta Jamal ma suke ba a yanzu, tunda shi nashi case ɗin babu hope a kai. Nan ta shiga falon tana takawa sannu a hankali domin jikinta babu ƙarfi. Dan ma sai da aka saka mata drip bayan an gama wankin cikin, amma ta ci azaba ba kaɗan ba, abu kaɗan mai haihuwa za ta gwada mata. Da Hajiya Hauwa da Maman Misha ta ci karo a falo. Ita da ta yi tunanin ma yau babu kowa a gidan, tunda an fara bikin ƴar ƙawar Hajiya Hauwa, kuma ta riga ta fita a gidan kafin ma ta shirya ta wuce zuwa asibitin. "Sannu da zuwa, Momi M." Ta ɗan rankwafa jiki babu ƙwari, sannan ta miƙe za ta ci gaba da tafiya domin ba ta da burin da ya wuce ta ji ta a gado a yanzu. Ga kuma yunwar da take ƙwaƙular cikinta. Zara. Tsayawa ta ta juyo tana kallon Hajiya Hauwa da ke zaune idanunta wane gauta. "Na'am Umma." Ta amsa mata tana yi mata kallon tuhuma sanin cewa yanzu ba sa rabo da bala'i a gidan. "Daga ina kike?" Sai ta kalli Maman Misha da ke zaune shiru ta tsare ta da idanu. Ba zai wuce wani munafuncin aka kai mata ba ta sake ɗaukowa ta kawo mata, tunda ‘yan Bauchi su aikin su kenan saka ido da gulma. Ita ba dan karo da suka yi da Raina a hotel ba ta yi tunanin za ta fasa mata taya babu abin da zai dawo da ita daga Abuja. "Gidan su ƙawata na je." Ta amsa da ƙarya babu gargada. "Wace ƙawar taki?" "Suzani. Na kira ta ta haɗa ni da ke, ta ce kina lakca, sai yamma za ku gama." Haɗiyar miyau ta yi, tunawa da cewa ita ma Suzy ɗin ta fi sati 2 a Lagos, bata san ma ta baro Abuja ba. "Umma, kaina ciwo yake yi wallahi, bari in ɗan shiga in huta." Ta juya da sauri za ta bar gurin. Mama Misha ce ta ce, "Daga asibiti kike kenan kamar yadda Bilal ya faɗa." Sankarewa ta a wurin, ƙirjinta na lugude. Shaf ta manta da cewa Dr. Fahad yana asibitin a duk ranar Alhamis. Ita bata so zuwa babban asibiti ba dama. Amma hatsarin da aka faɗa mata za ta iya shiga saboda yunkurin zubar da cikin da suka dinga yi ya ƙi fita yasa aka bata shawarar ganin babban likita a babban asibiti. "I, gaisuwa muka je, shine na bi na karɓi maganin ciwon kan ma.
Hala mijin Anti Amisha ne ya gan ya faɗa mishi. Au, mu da course mate ɗinmu ne muka je, mata da maza muna da ya. Naushin da Hajiya Hauwa ta sauke mata a baki ya hana ta ƙarasa shirgo ƙaryar da ta saba yi. Ta kai ta har ƙasa ta hau ruwan cikinta ta zaune. Don ma yanzu wahala da babu sun sa ta fara zabge ƙibarta. Nan ta ci gaba da ɗirkarta kamar Allah ya aiko ta. Ita take dukanta, amma kuma ita ce take kururuwa da kuka tana jero mata Allah ya isa. Shegiya tsinanniya, har kin san ki yi cikin shege ki zubar Zara, tarbiyar da na yi miki kenan. Ita da a yanzu ba ta da burin da ya wuce auren Zara da ‘yar uwarta. Duk wani bala'i da za su shiga, at least idan ‘yan matan nan guda biyu suka yi aure a gidan girma da daraja, abin zai zo mata da sauƙi. Amma Allah kaɗai ya san inda zancen nan zai tsaya a iya yau, tunda har ya shiga bakin ‘yan ɗakin su Maryam. Da alama sai sun kai rahoto har bangon Afirka. Bayan idan laifi ne ‘ya'yan kowa suna yi, tunda nan Misha ta dinga bin Yasir a gindi a gindi. Amma tunda a yanzu kowa laifin ‘ya'yan wani yake hangowa, babu wanda zai hango laifin Misha. Laifin ‘ya'yanta kawai za a gano a saka ta a gaba. Raina, a haka kike cewa za ki iya bada shaida a kotu? Da wannan tsoron? Ya ci gaba da magana hankalinsa akan wayar yana duban lambar da aka kira ta da ita. Miƙewa ta tsaye jin yau ya tanka mata akan zancen. Dama abin da take ta Allah Allah kenan kwana biyu. Domin tun ranar da ta yi masa maganar ya fice ba tare da ya sake mata magana akan batun ba. Nan ta ƙarasa gaban shi ta riƙo ɗayan hannun shi da ke da danshin ruwa. Wannan daban ne V. Zan iya, wallahi zan iya bada amsa. Sai ya ɗago idanun shi ya zuba mata fuskarsa a tamke yana mai ɗaga kai ya ce, "Ta yaya?" Shiru tai, ganin yana neman fusata. Sai ta shiga raba idanu tsilli-tsilli, amma ta kasa cire su daga kan cikin nasa. Ya sauke numfashi kawai yana mayar mata da wayarta. Idan ta sake kira kada ki ɗauka. Na hana. To, ta amsa tana karɓar wayarta, tare da ajiye ta a gefe tana kallon kiran Hajiya Hauwan da ya katse. Nan ya juya ya ɗauko musu da duma zai shimfiɗa su yi jam'i tunda babu masallaci a kusa. Ita kuma ta wuce domin ta ɗauro alwala. Zuwa lokacin da suka idar da sallah kuwa Hajiya Zuwaira ta ajiye mata miskal har guda biyu. Haka ta share ta koma ta kwanta a saman dardumarta. Nan ta kunna WhatsApp. Yasir kuma ya janyo na'urar shi ya kunna sannan ya mayar da kanta a saman cinyarsa. Gadan-gadan ya shiga aikin da ke gabansu, da cewar zai tsara komai da zai tafi musu lafiya. Cikin kwanaki 2 ya tura ma team ɗinsu da ke Najeriya suka fara aiki a kai. Ki gafarce ni Umri. Ya furta tana jin yadda yake typing da sauri sai ƙarar keyboard kawai kake ji babu jinkiri. Bauchi. Hajiya Hauwa ce kwance magashiyan a ɗakin asibiti. Hawan jininta ne ya yi mummunan tashi bayan faɗuwar da ta yi. Typhoid da ulcer ma kuma suka ce salamu alaikum. Ga ciwon zuciya wanda yake mata barazana daga nesa. Ɗakin yayyama yake da ‘yan uwan mijinta wanda suka ɗebo ƙafa da niyyar dubiya. Amma kuma babban dalilin su shine su tsegunta raɗe-raɗin da suka ji akan Zara su tabbatar da abin da aka ce ya samu Hajiya Hauwan gaskiya ne. Shi yasa suka shirya suka zo a lokaci guda dukkaninsu. Nan aka mayar da ɗakin asibiti kamar gidan suna, amma ita nata ɗakin babu ‘yan uwanta ko guda ɗaya, domin har Mama Misha Uncle Bilal ya hana su zuwa. General kuma dama ya tsame ta daga cikin yaran shi tun farkon case ɗin Jamal. Ki gwada kiran take, sai mu ga idan da gangan ta ki gwada ɗaukan nawa kiran, fitsararriyar yarinya kawai. Hajiya Zuwaira ce take faɗa wa Hajiya Jummai hakan, domin sun gama da babin Hajiya Hauwa sun aibata sakacinta akan yaranta da kuma bata shawarar yadda ya kamata a ce ta yi tarbiyyar su tun a farko, da yanzu ba su ɓaci zuwa haka ba. Bayan dukkaninsu da guntun kashin su a duwawunsu, amma da ke kasuwarta ce take ci a lokacin haka ta bar su suka gama cinikinta bata tanka musu ba. Shine da suka gaji kuma suka koma chapter Raina, tunda wadda suka bi kafarta ta nema wa yaransu aiki ta faɗa musu wanda ya nema a wurinta shine YK, kuma shi ke da alhakin ɗaukar su. Kuma Yasir ɗan kamalin jama'ar da suka sani a yanzu da ya ƙaro wulaƙanci da matuƙar wuya ya amince da su. Kuma wasu daga cikin yaransu ma suna da aiki amma aka saka su su yi resigning tun daga dama mai kyau ta samu. Ba za su yarda su yi 2-0 ba. Shi yasa suka fara bi ta kafar Raina domin su ne suke da iko da ita. Bar shegiya jinin talakawa, da yanzu ba Haidar ɗina bane zai rufa mata asiri, dan yana da waɗanda suka fita har guda biyu ya ƙita, gashi gidansa ya fara cika da zuri'a, shine za ta gwada mugunta da ƙyashi ma ɗan uwanta. Wai sani ma Yasir ɗin ko dukiyar jini ce ko kuma ta tsafi. Ita ma idan ba tsayawa muka yi akan ta ba kwanan nan zamu ji babu ita, yayi tsafin da ita sai ya sake auro wata. Ƙaramin tsaki Hajiya Lubabatu ta yi murya babu armashi ta ce, da haƙura kika da wannan ɗan iskan surutun naki kika kira mana ita, sai mu gani idan neman raina min za ta yi. Haka suka gama kiran Raina ta ki ɗauka domin tana da yaƙinin Hajiya Zuwaira ce ta canza lamba ta kira ta. Nan aka kira ta da lambar Hajiya Farida.
Wadda a cewarta sun taɓa gaisawa ta WhatsApp sau ɗaya da ta taɓa tura mata hotunan graduation ɗin mama da ta ɗauke su a wayarta tare da jiniyo ɗinta. Amsa sallama ta kuma ta yi ta yi mata godiya. Shi ma tana kallon kiran ta ki ɗauka, domin tana da lambar tata, ta san ko wace ce. Daga ƙarshe ma sai ta saka wayar tata a silent, domin ba za ta iya yin blocking ɗinsu ba. Amma ba su kai su saka ta saba umarnin mijinta ba. Tunda ya furta mata cewar kada ta sake ɗaukar wayar kowace daga cikinsu, ba za ta taɓa ɗauka ba. A birkice Hajiya Hauwa ta shigo police station ɗin tana raba idanu. Kallo ɗaya za ka yi mata ka hango uban ramar da ta ƙara a kwanaki 2 kacal. Idanunta sun faffaɗa, karsashi da takama da dukiyar nan duk babu su. Yanzu haka ma a Napep ta zo, domin lokacin da ta kwanta jinya motar ta Alhaji Salisu ya ɗauka ya sire ya biya mata kuɗin asibiti da magani. Shi ma ya ƙara wa lauya ɗinsa domin ya samu ƙarfin da zai tsaya musu, tunda shari'ar ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, kuma a yanzu bai ajiye ba, bai kuma ba wani ajiya ba. Salati ta saki a lokacin da ta hango Zahira a bayan kanta da fasasshen goshinta, ga kuma ɗan kwalin kanta da ta yafa tunda ba fita take da mayafi ba. Nan ta ƙarasa gurin ɗan sandan da ke wurin yana yi mata kallon marasa mutunci, nan ta fara gaida shi. Ya gwada Zahira yana faɗin, "Hajiya, ke ce mahaifiyar wannan ɓarauniyar yarinyar?" Hajiya Hauwa ta ɗago idanu tana kallon Zahira da ta kawar da kai tana gum da baki, sannan ta amsa da, "Ni ce ofisa, amma sai dai idan aka aka samu. ‘Yata ba ta sata." Ba wai bata sani ba ne, ta sani, ta daɗe da sani, kuma ta daɗe tana rufewa ta hanyar ƙalama Raina sharrin duk abin da aka nema aka rasa a gidan, musamman kuɗi. Zara ita yaran masu kuɗi 'yan duniya da masu idanu a buɗe take bi, domin su yi mata hidima kuma su saka a duniya ta san da ita. Amma Zahira mace ce da idan tana son namiji sai dai ta yi masa hidima ta kashe masa kuɗi. Ta yi ƙwacen samari da dama a gurin ƙawayenta saboda irin haka. Su kuma sai su yi ta amfani da wannan damar domin suna ganin cewar bata san ciwon kanta ba. Sannan kuma tana da wata ɗabi'a. Idan ta ɗora idanu akan abu ya yi mata, ko ba ta da halin da za ta mallake shi sai ta same shi. Shi ne ya kai ta ga yin sata a supermarket, kuma wannan shine karo na biyu da aka kama ta. Tunda ƙarya za mu yi miki, sai ki yi tafiyarki. Su waɗanda suka sa aka kama ta idan suka zo sai su yi handling ɗinta da kyau, sai ta yi aman kuɗin kayansu da ta ɗiba. Ganin wankin hula zai kai ta dare yasa ta lallaɓa ta yarda za ta biya kuɗin kayan, sannan aka yanke mata kuɗin beli. Shi ma sai da ta koma gefe ta kira wata ƙawarta da ta ɗauka da ƙyar, ta ara mata ₦50,000 ta ɗauka ta zo ta biya aka bata Zahiran suka tafi. A yayin da suke zaune a bayan Napep da ke nufar hanyar gidansu a yanzu, sai gaba ɗayansu suka yi shiru. Kuma ba komai suke tunani ba face tunanin Raina duk a lokaci guda. Zahira tana nadamar shirin da suka fara suka tsaya a hanya. Da yanzu yanda gidansu ya rikice, ita ma sai dai ta koma gidan siyasar ta zauna domin ba ta jin za ta iya jure bala'in talauci da matsin da suke ciki. Hatta cimarsu da rayuwarsu komai ya canza. Ba za ta iya jura ba. Dole ne ta nema wa kanta mafita. Yanzu ga Raina can tana cikin rayuwar daula da jin daɗi, babu abin da ya dame ta. A haka kwanaki suka fara tafiya ga Raina da Yasir kamar kowane sabbin ma'aurata. Kullum yana fita aiki. A ranar ƙarshen sati ne sai su zauna su samu lokacin juna, kuma baya ƙyashin taya ta hidimar gida. Suna yi suna hira haka zaka ga sun ƙalƙale komai da ko'ina, shi ma kuma ya samu lokaci da nutsuwarta yadda yake buƙata. Bayan sati ɗaya ta koma makaranta. Saboda kes ɗinsu da Yasir ya sa aka sake buɗewa ya saka babu wanda ya tunkare ta da maganar saboda yadda zancen ya ɗau zafi. Kowa ya zuba ido da kunnuwa ya ji yadda makomar shari'ar za ta kasance. Ita kuwa hidimarta take yi babu ruwanta da kowa, domin ta san cewa dole gaskiya za ta yi halinta. Ƙarshe kuma waɗanda suke gwada mata yatsa saboda yaya Yasir ɗin tun da shi ya fi ƙarfin su tunkare shi za su ji kunya. Ana gobe za a sake zaman kotu da Jamal, sannan bayan kwana 3 a yi da mahaifin shi Alhaji Tahir ya kira su emergency meeting. Suna zaune a ƙasa, iyayensu a sama, har da Alhaji Abdu suna fuskantar shi domin su ji dalilin da yasa ya tara su. Bayan ya yi sallama da ɗan takaitaccen jawabi ya ce, "Hafsatu, ina kin zo da littafin da na ce miki?" "I Daddy, na zo da shi." Raina ta amsa tana miƙewa tsaye da diary ɗin antinta a hannunta. Nan ta tsallako ta miƙa masa. Hankalinta bai dai kwanta ba, ga kuma zuciyarta da take faman tsinkewa. Karɓar diary ɗin yayi tare da yi mata godiya ya ce ta koma ta zauna. Da ke kwaɗan jiki na buɗe sai ya buɗe farkon littafin ya kalla da wani murmushi mai ciwo a tare da shi. Sai kuma ya ci gaba da buɗe shafukan littafin har ya kai shafin ƙarshe ba tare da ya saka opener ɗin da ya sa aka kawo mishi ba. Saboda yadda littafin ya tsufa bakin gurin da ya nane har ya fara tashi. Don haka ya kama gurin ya ja, ya ɗaye shi duka, sannan ya ɗago takardar da ke linke a wurin ya buɗe ta ya tabbatar ita ce, sannan ya yi hamdala. Kallon fuskokin mazauna gurin yake yi wanda gaba ɗaya suke neman ƙarin bayani daga gare shi, sannan ya juyo tare da nuna musu takardar.
Wannan takardar ita ce original copy na contract ɗinmu da waɗanda na karɓi bashin kuɗinsu. Ya ɗaga wani photocopy a gefe, sannan ya haɗa su yana faɗin, wannan kuma shine wanda ɗan uwana Salisu ya canza. Gashi nan ya karɓi ninkin kuɗin da na karɓa da sunana, har da sa hannuna, wanda ni ba ni nai ba. Wannan ba abin mamaki ba ne, tunda akwai masu kamanta kwafa. ‘Yan kwanaki kafin na yi hatsari ina fara gano akwai lauje a cikin naɗi cikin shirin nan. Na samu kaina da linke original copy ɗin na contract ɗin na liƙa a bangon littafin nan tare da haɗawa da shafin ƙarshe. Nan na saka glue na nane shi a tsakani, yadda idan ba wanda ya san da shi ba ba lallai a lura da shi ba, kuma hakan zai yi masa wahala. Bayan abin da ya faru kuma sai na yi tsammanin na rasa littafin. Ashe Allah ya yi da rabona.
Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.